Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa da abokanan arziki. Ina son yi amfani da wannan daman domin in mika saƙon ta'aziyyata ga yan uwan Mahmud Danko, abokanansa, makusantansa, yaransa da dukkanin ma dai danginsa baki ɗaya. Wanda ya fi mu ƙaunar Mahmud ya ɗauke shi. Babu abin da za mu iya yi da ya wuce addu'a gare shi. Don haka Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya sa ya tashi ranar tashin alkiyama a tutar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka na yi rashi, na yi rashin masoyi ba na wasa ba. Mahmud mutumin kirki ne. Na tabbatar da mutanen da suka yi mu'amala da shi sun san cewa mutumin kirki ne. Mutum ne da yake zuwa wuri, kafin ya bar guri kowa ya zama abokin shi saboda raha da ban dariya, ban da kyautatawa ma da yake yi. Duk gurin da Mahmud ya zo ya zauna, ba mai kashe kuɗinsa a gurin, sai dai Mahmud ya kashe nashi. Mahmud mutumin kirki ne. Wallahi, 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 na shaida mutumin kirki ne. Da haka ina miƙa muku ta'aziyya, musamman mahaifiyarsa da Hajiya Rima. Hajiya Rima, ke ma kin yi rashi, na sani. Sai dai mu haɗu baki ɗaya ki ta masa addu'a. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Kuma muna neman barin addu'an masoya baki ɗaya zuwa ga Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ku taya mu da addu'a.